Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har ransa ya ji farin ciki. Miƙewa ya yayin da ya kalli sama ya ce mu je. Hanya ya nuna mata, ganin tana tafiya a hankali ya riƙo hannunta yana faɗin mun gode. Tun a motar ya lura da canjin yanayin Samha, ta sake sosai da shi, sai dai kamar yadda Hajja ta faɗa masa, Fatima na da ciki, shi ma sai yanzu ya lura. Bayan sun shiga gida wanka suka yi a tare, bayan sun fito kuwa sabon hira ne ya ɓarke a tsakaninsu, kamar dai sun jima ba su haɗu ba. Fatima, ashe ƙwallona ya shiga raga. Daman kana bugawa ne, uncle? Yi mana, ina bugawa amma ba sosai ba. Ƙasa ya da muryarsa ya ce kin ji faɗan da mamanki ta miki, za ki bar ni? Babu takura? Me zai hana, uncle, ka yi abinka tunda ba a kaina za ka buga ba, ai da sauƙi. Maraicewa ya a jikinta yana faɗin to idan a kanki zan buga fa? To ai uncle kai ma ciwo zai mun, ai ba zai yi ba. Kunya ce ta kama ta. To kunyar wa kike ji? Mu biyu ne a gidan nan, gidanmu ne daga ni sai ke. Ki saki jikinki ki yi abin da ranki ke so. Nan ɗin gidan mijinki ne, ina fatan mu yi kyakkyawar rayuwa mu da yaranmu. Idan yaran suka mana yawa gidan ya fara kaɗan sai na saya mana babban gida. Uncle, yara kuma har su cike gidan nan duk a cikin wa? Ka san ma kuwa su inna na ta cewa wai ciki nake da shi? Don Allah, zan yi farin ciki da hakan, yanzu ina jin ki. Ba ni labari me mamanki ta ce miki a kaina. Faɗa kawai ta mun, uncle. Na ji daɗi sosai da mamanki ta fara saukowa. Amman da har na fara tunanin tun farko ta tsane ni. Kawai shi ya sa take min haka. Jim ta yi sannan ta riƙe ƙasan mararta ta ce uncle, nan gurin yana yawan min zafi. Kar ki damu, yana neman wajen gyara zamansa ne da kyau don kar ki takura shi. Wane ne? Wai kai ma da gaske gani kake ciki gare ni, to ta ina? Dariya sosai Ahmad ya ita ko Samha faɗi take wallahi ban da komai kuma za ka gani ai. Kwanan Samha 2 da dawowa yanzu sau ɗaya Ahmad ya neme ta, ganin aman da ta yi ta yi bayan ya samu nutsuwa ya sa shi barin tare cikin ya yi ƙwari. Yayin da duk wannan irin wahalar da take sha ko waye ya ce ciki gare ta ba ta taɓa yadda ba. Gaba-gaba ciwo Samha ƙaruwa yake yi yayin da Ahmad ya tattaro hankalin shi gaba ɗaya ya maida kan Samha. Aikin ya daina zuwa gaba ɗaya tare da kashe wayarsa. Gaba ɗaya gidan nasu duk ya birkice, shi kanshi Ahmad ɗin ya rame. Tsaki take ja yayin da Ahmad ke matsa mata jiki. Sinƙa-sinƙa kwance take kan cinyarsa ta yi ɗaiɗai. Wai tsakin me kike ne tun ɗazun? Kanta tsaye ta ce mamana. Ban gane ba. Uncle, na ce mata ta koma gidan Abbana ta ƙi. Wow, yarinya mai wayo. Ki dage ki ci gaba da matsa mata. Wannan shawara ce mai kyau. To uncle, ka mata magana mana. Ke, rufa min asiri Fatima. Yanzu ba da ba ne. Kina son in sake yin wani laifin ne a wajenta? Ke ɗin ce dai za ki dage mata. Uncle, cewa ta fa wai aurenta za ta yi. Kaɗan daga aikinta kenan. Jim ta yi sannan ta ce ni ko uncle ina tausayin Abbana. Da a ce a can gidan nake wallahi duk wanda ya zo gurinta sai na kore shi. Kuma wallahi na so a ce ina da ƙani ko yaya da zan saka ya kira min duk wanda zai zo gurinta. Ko yanzu ma ki sa a ranki kina da su. Idan kin ce in zama yaya ko ƙaninki zan zama in dai wannan ne ba ki da matsala. Kwana biyu, lafiya kuwa kake? Ni sai nake ganin ka wani iri. Ba komai momi. Shi kenan. Ko zaman ka gidan kai kaɗai zai sa ka cikin damuwa. Na gaji da halinka ne Usman. Ka cika baƙar zuciya, ka kasa zama da mace kamar jira kake ka kawar da yarinyar gidansu. Ka kama kanka.
Yanzun za ka so a sako maka Fatima? Ba zan so ba Hajja. Shi ya sa ma na yanke shawarar ba zan ƙara aure ba. Haka za ka yi ta zama? Duka-duka guda nawa kake? A'a Momi, so nake Khadija ta dawo ɗakinta. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce a yau? Sai yanzu ka tuna da Khadija? Ba irin maganar da ban maka ba tuni akan ka dawo da ita. Ka rufe idonka. Na rasa me Khadija ta yi maka rana tsaka. Momi, kaddara ce kawai ta raba mu ba wani abu ba. To yanzu kun daidaita da Khadijan ne? Za dai mu daidaita Momi insha Allahu, kin san ta ta cika kafewa. Cewa ta yi wai ba za ta dawo ba. Ai zani ce ta tadda mu je mu. Duk ku biyun haka kuke. Zan fi kowa farin ciki idan Khadija ta dawo ɗakinta domin lokacin da kuna tare ka fi kyawun gani, tun bayan fitar Khadija duk ka bar hankalinka. Kawar da kai ya cikin yanayin da ke nuna yana cikin damuwa ya ce Momi, ki taya ni da addu'a. Khadija ta yadda ta dawo ɗakinta. Ita ma cikin kawar da kai ta ce addu'ar muna nan muna yi. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amai Samha ta gama kwarawa yayin da Ahmad take tsaye a kanta sai faman sannu yake mata. Uncle, wannan wani irin ciwo ne nake yi? Ciwon ya ƙi ƙarewa kuma sai yawu ya dinga taruwar min a baki. Sannu, za ki samu sauƙi kin ji? Ni uncle na gaji, maganin ma da kake bani ƙara min ciwon yake yi. Kanta ya shafa, magani ai baya ƙara ciwo Fatima, ki ƙara haƙuri za ki samu sauƙi. Ni dai ba zan ƙara shan maganin ba gaskiya. Hannunsa ya cire a kanta sannan ya zagaya bayanta ya zauna tare da sata a tsakanin cinyoyinsa. Ya rungume ta tare da sumbatar ta, ki ƙara haƙuri na ce ko za ki samu sauƙi. Ni fa wallahi uncle na gaji. Cikinta ya shafa, haba yarinya ta, ke fa jaruma ce, ko da yaushe ki dinga nuna jarumtarki sai ki ji jikinki na miki ƙwari sosai. Ni ban taɓa irin wannan ciwon ba, na rasa sunan shi. A cikin kunnenta ya tura bakinsa, in gaya miki sunansa? Kai ta ɗaga, sunan shi Laulayi, kin san Laulayi? Lumshe idonta ta yi, uncle da gaske ciki garan? Ciki gare ki, mun kusa samun yaro ko yarinya. Jim ta yi sannan ta ce gaskiya to uncle akwai wahala. Ki zama jaruma sai ki ga abin ya zo miki da sauƙi. To yanzu uncle akwai mutum a cikina? Zai dai zama mutum ɗin nan gaba. Yanzu kin yarda akwai ajiyata a jikinki? Kai ta ɗaga sannan ta sake cewa yanzu to ba ka jin kunyar a ce ka min ciki? Ƙarasa maganar ta yi cikin rufe ido. Murmushi ya yi sannan ya ce buɗe idonki, ni ba na jin kunyar kowa. Kina ganin ko zan ji kunya ne? Zan ji kunya ne ‘yata na da cikina a jikinta? Ƙirjin shi ta kwanta, to kai fa babana ne amma kai ko a jikinka ma. Shi ma kansa ya ƙara mannawa a jikinta, ni ba na jin kunya Hajiya. Kawai yanzu nake ɗan jin nauyinta kaɗan. Wace ce Hajiya? Mamanki, Hajiya kuma? To ai bata je hajji ba. Ai ba sai ta je ba, kawai sunan ne yake min nauyi. Da fa Khadija kake ce mata. To ai yanzu ma ba Hajiya ya kamata ka ce mata ba. Umma za ka ce yadda nake gaya mata. Kawar da kai ya sannan ya ce ni ne zan ce mata Umma? Na fa girme ta. Jim Samha ta yi a jikinsa sannan ta sa hannunta ta ture shi. Kallo ya bi ta da shi tare da faɗin me ya faru kuma? Hawaye ya gani maƙare a idonta. Ƙoƙarin miƙewa take ya ce yaya aka yi? To in ba wulaƙanci ba sai ka dinga cewa ka girme ta. Murmushi ya yi au. Don wannan kike fushi? Shi kenan ta girme ni, na bar mata wata ukun ma. Harara ta zabga masa sannan ta wuce ɗakinta. Dariya ya yi sosai sannan ya bi bayanta. Kusa da ita ya kwanta a hankali ya saka hannunsa cikin nata. Fatima, na bari kin ji? Gaya min me kike so. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ka ce mata Umma. To na ji an gama. Hannunsa ta riƙo ta tura a ƙirjinta. Fahimtar inda ta dosa ya sa ya fara wasa da ita sosai ta saki jikinta kamar ba ita ce mara lafiyar ba. Sakewa suka yi da juna sosai cikin nishaɗi suka gamsar da junansu. Sai dai suna rabuwa da juna ta fara rawar sanyi. Bargo ya mata da jikinsa yana mutsutsuka hannunta yake faɗin kin ga irinta ko? Sosai ta rungume shi zafin jikinta ya yi ta shiga cikin shi. A hankali kan ka ce mai zazzaɓi ya rufe shi da ƙyar ya zame jikinsa ya ɗauko mata magani. Sannan shi ma ya sha magani. Me za ki ci? Ni ko ma menene amma wanda Hajja ta girka. To fa, shi kenan bari in je in gani. Misalin 4 na yamma ya isa gidan Hajja bayan sun gaisa ta tambaye shi Samha. Alhamdulillah Hajja amma fa tana jin jiki Hajja.
Yanzu ma cewa ta yi abincinki take so. To ai dama na so in zo gidan naku, Galadima ya ce ba ka zuwa aiki. Me zai hana ka kawo Fatima nan gidan domin ka samu ka dinga zuwa aikinka? Jim ya yi sannan ya ce gaskiya Hajja sai dai in kawo ta. Idan zan tafi ofis da yamma kuma in zo in ɗauke ta. Meye dalilin hakan Ahmad? Ita kuma shikenan kullum tana Shikenan ita kuma kullum haka tana fama da ƙaramin ciki? Kawar da kansa ya bai ce komai ba. Wani irin kallo Hajja ta mai sannan ta ce ba ka ce komai ba. Asibitin ku na buƙatar ka. Kuma irin ciwon nan har sai ya yi ƙwari tukun za ta fara jin daɗi. To ai Hajja ni gidan ne ni ɗaya ba daɗi zai min ba. Ikon Allah. Hajja ta faɗa. Nan ɗin baƙonka ne? To ku tattaro mana ku dawo nan ɗin kan ta ɗan ji daɗi. Nan ma shiru ya sake yi tare da kawar da kansa zuwa can ya ce shi kenan. Sosai Hajja ta fahimci baya so amma dole haka ɗin ne mafita. Don haka ta ƙi kallon yanayin fuskarsa. Abinci ta haɗa masa ya ɗauka ya tafi. Misalin 9 na dare wayar Samha ta yi ƙara, Ahmad ne ya ɗaga, ganin abbanta ne ya yi saurin miƙa mata wayar. Cikin girmamawa ta gaida shi, shi ma cikin fara'a yake amsawa. Abba ba ni da lafiya fa baka zo ka gan ni ba. Da kansa. Baka zo ka gani da kanka ba. Zuwa can ya ce shi kenan. To ai baki gaya min ba mamana. Mijinki ma bai gaya min ba. Me ke damunki? Laulayi nake Abba. Shaƙewa Alhaji Usman ya yi don haka sai da ya gyara murya sannan ya ce sannu Allah ya baki lafiya. Amma dai kina cin abinci dai ko? Eh amma na fi son wadda Hajja ta yi. To sai kuma me kike so wanda zan iya kawo miki ki ci? Shiru ta zuwa can ta ce Abba idan na ji ina son wani abun zan kira ka. To ba damuwa Allah ya muku albarka. Mamanki ta san baki da lafiya? Eh ta sani. Ya yi kyau. Amma Abba na, na'am mamana. Har yanzu kai kaɗai ne a gidan? Jim ya yi sannan ya ce eh yaya aka yi? Ba komai Abba amma don Allah ka yi aure Abba. Kin fara ko? Abba in ma wata magana ba za ka min faɗa ba? Ina jin ki. Don Allah ka maida ma. Ƙasa ƙarasawa ta yi tare da toshe bakinta don ba ta san inda zai ɗauki zancen ba. Ina jin ki Fatima ƙarasa mana ba komai. Abba so nake ka dawo da mamana. Limshe ido ya zuwa can ya buɗe mamana shi yasa nake son ki sosai saboda kina damuwa da damuwata sosai. Tun kina 'yar ƙaramarki kuma na san rashin mahaifiyarki ne miki ciwo a cikin ranki. Haka ni ma rashin Khadija na mun ciwo fiye da yadda yake miki ciwo. Sai dai wani dalili ya hana ni nunawa. Tunanina akwai son wani a zuciyarta don haka na tilastawa kaina ƙin zama da ita wanda sai daga baya na fahimci wasu abubuwa. Hankalina ya kwanta domin ina tunanin zan kuma samun ta a karo na biyu. Wanda ba zan taɓa yadda abin da ya faru baya ya sake faruwa ba amma kash gwiwata ta yi sanyi lokacin da na je wa Khadija da zancen komawarta. Fatima na je gurinta da niyyar in maida ta ɗakinta sai dai bata bani haɗin kai ba ta ce ita sam ba za ta dawo ba. Abba don Allah ka ba ta haƙuri. Ki dai taya ni da addu'a mamana. Ni ma ina son dawowarta fiye da tunaninki. Abba in mata magana? Ki mata abin da ta ce miki ki kira ni ki gaya min. Da haka suka ajiye wayar yayin da Ahmad duk yana jin amsoshin da take ba wa abbanta. Sai dai ko da ya ga ta gama wayar bai ce mata komai ba, ita ma bata ce masa komai ba har washe gari. Alhaji Usman bayan ya gama waya da Samha wayar Khadija ya kira. Domin Samha ta sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi. Bai yi tunanin za ta ɗauka ba amma abin mamaki ɗauka ta yi. Sai dai bata ce komai ba ko sallama babu. Khadija, yaya aka yi? Jim ya yi sannan ya ce ina son in yi magana da ke, ina jin ka. Khadija kafin ki yanke min hukunci ki tuna irin soyayyar da muka yi a baya. Sannan ki duba iya zaman da muka yi tare. Na san mun ji daɗin juna kar ki yanke min tsatstsauran hukunci a kan kuskure na guda ɗaya wanda na aikata cikin zafin kishinki. Usman, na'am Khadija. Usman, ina jin ki Khadija. Ka fita daga idona. Ki saurare ni. Na gaya maka ka fita daga harkata. Baka san darajata ba tun da na bar gidanka. Banza ma ta fi ni daraja. Kwata-kwata baka bani haƙƙina ba. Ka takura min ka raba ni da 'yata.
Idan ina son ganin ta sai dai in bi ta makaranta ina raɓa-raɓa kamar mara gaskiya. Bayan sakin wulaƙancin da ka min, ashe wannan ba komai ba ne? Ba ka tashi wulaƙanta ni ba sai da ka tashi aurar da Sama ka tura min baƙin cikin da ya kusa zautar da ni. Mafarkin yau daban na gobe daban. Usman, sai yanzu da Allah ya taimake ni ya yaye min damuwa sannan za ka zo min da wata banzar maganar ka. Usman, sai da ka kwance min zani a tsakiyar kasuwa sannan yanzu ka ce za ka ɗaura min. Allah ya kyauta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.